Bismillahi Rahmanir Rahim. Farar wuta, kashi na 7. Da sauri ta sunkuya da kanta, sannan ta shiga girgiza shi ita ma tana faɗin mutane sun iya yaɗa irin wannan jita-jita Fati. Ba yau aka fara ba, musamman a sha'anin aure. Yana da wa sunansa Jamal? Fatiman ta katse ta. Ba shiri ta ɗago ta kalle ta, yayin da muryar baba ta kwanakin baya ke haskowa a cikin kanta. Lokacin da Amma ke tambayarsa idan Ma'aruf ƙani ne a wajen wanda suka je bikinsa a shekarun baya. A'a, shi dai wanda kuka je auren nasa, ai ya rabu da matan ne daga baya. Wa ɗaya yake da shi, sunansa Jamal, kuma ya rasu shekaru 10 da suka wuce. Ya mutu shekaru 10 da suka wuce ko? Muryar Fatima ta tambaya tana ƙara shewa da tunaninta. Me ta faɗa miki? Bata san lokacin da bakinta ya tambayar ba, yayin da zuciyarta da abin da take tunanin ƙasusuwanta ne suka shiga rawa ba tare da ƙwaƙƙwaran dalili ba. Shi ya kashe wan nasa Amina. Shi ya kashe Jamal ɗin shekaru 10 da suka wuce. Kar ki ɓata min rai Saratu. Dan me Allah ya halicce ki a mace? Me zaki da ƙwaƙwalwar da ake cewa shedan ma na tsoron kaidin da za ta iya fitarwa a cikinta? Murya Hajiya Kilishi ta faɗa cikin shirin ɗakin yayin da wayar take kara a kunne. Ga wata da ta kira Saratun ta yi ajiyar zuciya a cikin wayar kafin ta ce ba za ki gane ba ne Kilishi. Ba za ki gane yadda nake gaya miki cewa matan nan ta addabe ni ba. Shi yasa na je wajen malamin nan. Amma gashi yanzu kuɗin ma da na zuba suna nema su tafi a banza. Wani murmushi ya subuce a fuskar Hajiya Kilishi yayin da fuskarta take fayau. Sai dai a cikin murmushin akwai wani ɓari na sirrin mafi yawan nasarorinta. Tsafi gaskiya ne Saratu, amma gaskiya da ba ta ɗorewa. Kuma na sha gaya miki, babu amfanin mallaka abin da ba zai ɗore ba. Har wani ƙato a gefe ya isa ya magance miki matsalar da kike ciki ne? Sau nawa zan biya miki karatun nan ne? Shekara ta 30 a gidan nan, kin sani, amma babu rana ɗaya da na taɓa takawa wajen wani malami da sunan neman taimako. Da yatsa ɗaya nake juya kowa a gidan nan yadda nake so, kuma kin san ko ƴan uwana da muke ciki ɗaya da su, ba su san wata fuska ta ba bayan wadda iyalan gidan nan suka sani. Shi yasa nake son ki gaya min menene amfanin buɗe miki ciki na da nake yi ke da Salamatu. Ba dan mu taru akan bigire guda ba ne? To dan me a yanzu zuciya za ta ja ki ki kauce? Tambaya ce, amma Hajiya Saratun bata amsa ba. Dan ta san halin Kilishi sarai. Ranta ne ya ɓaci, amma har a cikin ɓacin ran nata, halayyarta takan yi rinjaye a zuciyarta. Dan haka tana ji ta yi ajiyar zuciya a cikin shirin, sannan ta ce yanzu ina kuka tsaya? Ya ce ita zai mayar can Egypt ɗin Kilishi, ni uwar garki in zauna in kula masa da ‘ya'ya. Ta furta hakan tana fitar da wani irin huci da Hajiya Kilishin za ta rantse tana jin zafinsa tun daga nan. Bi shi a hakan, kar ki sake ki nuna ranki ya ɓaci. Ki kwalliya, ki tausasa muryarki. Ki gaya masa zaɓin da ya yi daidai ne, ya dubi ɗawainiyar yaranki ya taimake ki. Sannan ki faɗaɗa murmushinki a gabanta ita ma. Ki gaya mata ko da ke zaɓa ba za ki bi shi ba dama. Bayan haka ki mata ɗawainiya a lokacin da zai gani. Misali, sami yaji da irin busasshen tattasai ɗin nan, ki ce tunanin amfanin su kika yi musu, don kwana 2 ne abincin can zai gundure su. Idan kin aikata hakan, ki kira ni sai mu ɗora. Kina ganin zan iya Kilishi? Ba kowa Allah ya halitta da irin zuciyarki ba. Muryar Saratun ta tambaya ɗauke da rauni da kuma wani irin tukuki da ke cin ranta. Sai ta sake wani guntun murmushi tana miƙewa tsaye kafin ta ce zuciyar da Allah ya halitto min na zo da ita duniya daban take da wadda nake da ita yanzu Saratu. Ni da kaina na samu wannan zuciyar, da haka ke ma ki tashi ki samar wa kanki abin da zai ɗore. Ki kira ni idan kin gama abin da na faɗa miki. Da haka ta katse waya tana mai taya ƙawarta ta jin ɗacin da ke faruwa a rayuwarta. Da a ce tana da ikon juya zuciyar Saratu yadda ta ga dama, ta yi rantsuwa a cikin wata ɗaya kacal za ta gyara mata komai, ta samar mata fiye da ‘yancin da take da shi a wajen mijin nata, tun kafin sake aurensa. Amma zuciya ce kowa da irin tasa. Duk yadda ka kai ga iyawa, wani a baki kawai zaka bashi labarin dukkanin nasararka, amma tasa zuciya ba za ta iya ɗauka ba. Ƙawayenta biyu kenan a duniya, Saratu da Salamatu. Kuma bayan abotar tasu, tana zana su ne a cikin wasu mutane da suka taka muhimmiyar rawa a rayuwarta. Suka yi mata amfanin da za ta rantse ko uwar da ta kawo ta duniya ba ta yi mata ba a wajenta. Da haka su biyun ne kawai duk duniya kawai take iya buɗe musu cikinta, su ga ainihin kalolin da take ɗauke da shi bayan farar fatarta. Matsala guda ɗaya ce a wajen kowannensu. Zuciyar Saratu ba ta iya jajircewa abubuwa har ta yaƙi da iyawarta, kamar yadda ita da kanta ta furta a yanzu. Salamatu kuma sun sha bamban da abin da kowannensu ke wa kallon nasara. Dan ita a yanzu ko aure ba ta da shi. Ta fi gane wa yawon kasuwanci ga manyan mutane da za su dinga bata kuɗin da suka fi ƙarfin kayan nata.
Ta ja tsaki a hankali tana nufar ƙofar wardrobe ɗinta. Yau ita ke da turakar Baffa. Ta gama shiryawa tuntuni, wayar Saratun ce ma ta tsaida ta. A cikin wardrobe ɗin ta ɗauko ta baƙar leda magani da kuma makullin ɓangaren, sannan ta nufi ƙofar ɗakin ta buɗe. Ta buɗe ta sanda hayaniya ta cika kunnenta. Hayaniyar da a yanzu kullum cikinta suke saboda karatowar biki. Mutane ne kawai ke zuwa musu Allah sanya alkhairi tun yanzu, musamman daga ɓangaren 'yan uwansu Baffa na can ƙauye. Masu kwana ma babu adadinsu, don wasu tun wancan satin suka taho da zugarsu, wai sun zo taya aiki. Aikin da kullum sai an musu bayanin babu shi. Dan daga harkar jere, har harkar abinci da za a ci lokacin bikin da duk wata hidima, kuɗi suke biya a dunƙulewa mutane daban-daban da za su ɗauki nauyin hakan. Kamfaninnika biyu na interior decoration suka biya don su je jeren gidajen amare. Kawai 'yan uwanta ne da Hajiya Maimuna ke zuwa su sa ido akan aikin, don da tunanin mata komai ya fi tafiya daidai. Don haka su ɗin da suka zo, ba abin da suke ma illa ƙara aikin. Dai in ban da ci su da 'ya'yansu babu abin da suke yi ne yi. Daɗinta ɗaya kawai, ba su bar wa ma'aikatan gidan komai ba, da su ake girkin da duk wani aikin da ya taso. Shi yasa babu wanda ya kai Inna Danejo murna a gidan yanzu, ganin duk inda ta juya 'yan uwanta kawai take gani. Sarayya ta fara gani a falo tana danne danne a wayarta. Kamun dandazon matan da ke fito da kaya daga kicin suna yin waje. Ta wuce Sarayyan da bata ko ɗago ba zuwa tsakiyar falon inda suka fara ganinta. Hajiya, sannu da fitowa. Wajen mutum biyar da ke riƙe da wasu manyan fanteku tun na aurenta suka faɗa. Yauwa, waɗannan kayan fa, ina za a kai su? Samira ce ta ce a fita da su waje Hajiya, na aikin cincin ɗin da za a fara ne. Cincin kuma, ina ita Samiran take? Tana tambaya ko ta fito ita da wata sa'arta mai suna Khadija da take ‘yar ƙanwar Hajiya Kilishin. Suka fito suna jan ragowar wani buhun sukari da ya kusan kaiwa kwata. Cincin ɗin me ake shirin yi a gidan nan, Samira? Ta tambaya tana katse dariyar da suke yi, ta kasa ɗaukar buhun. Mama, yara ne ke jin yunwa kafin a sauke abinci, musamman da safe. Shi ne na ce bari a yi cincin sai a dinga rage musu hanya. Girgiza kanta kawai tai tana kallonta. Kowa da irin ƙadararsa a rayuwa. Ita tata ta abinci ce. Dan duk da science take karanta, amma course ɗin da take son yi a university shi ma ɓangaren girki ne, wato nutrition and dietetics. Allah ya ba ku sa'a. Kafin ku fara ki kawo Baffa abincinsa yanzu, can zan je. Ta faɗa sanda ta juya. A cikin zuciyarta tana lissafin layin da za ta sa Samiran da ya danganci ra'ayinta nan da shekara guda idan ƙwarya ta fashe. Sala ta fito daga ɗakinta a lokacin riƙe da laptop ɗin Munaya tana sake gyara gilashin idonta. Mami, mami, don Allah ki bani 1000 mu subscription. Data da muke streaming ta ƙare, kuma Anti Munaya ta ce mu kai mata laptop ɗin, wallahi ba za ta sake siya mana ba. Ki je ɗaki, na ajiye wasu canji akan miro, ku ɗauka. Ta san ita da Zara ne don kullum suna manne da juna. Shi yasa bata san me zai faru da su ba nan da shekara ɗayan nan. Ta fita daga ɓangaren zuwa harabar gidan kamar wata sarauniya. Dan duk ɗaukacin mutanen kowa tsuguna yake yana mata sannu da fitowa, yayin da take bin su da murmushin da zuciyarta ta wanke shi tsaf, ta tace shi kafin fitowarsa. Kuma ɓangaren Inna Danejo ta fara biya ta kai mata maganin cikin ledan nan. Na ciwon ƙafa ne wanda Inna ta ce tana jin daɗinsa, saboda haka take sa ana kawo mata duk wata. Kuma bayan sun yi ‘yar hira da sauran tsofaffin da ke wajen da kuma tarin albarkar da Inna ke sanya mata, ta fito zuwa ɓangaren Baffa. Kafin ta shiga ta hango Munaya daga gefen ɓangaren ta tana waya. Sai gyaran gilasis ɗinta take alamun tana sauraron wani abu, kuma fuskar ta kaɗai ta kalla, ta san a rikice take. Tunda dama ita ko doguwar magana aka yi yanzu za ta rikice, ta ce bata gane ba. Duk da irin mahaukacin ƙoƙarin da take da shi a ɓangaren karatu. Dan tun suna yara, Jamal ke cewa Ma'aruf da Munaya su ne genius, wato masu ƙoƙarin gidan. Zuciyarta ta cinkushe a lokaci guda da ambaton suna. Shekaru 10 kenan da shafe wasu a doron ƙasa, amma har yanzu ya ƙi barin zukata su huta. Dan ƙarya ne a gidan nan a ce an shafe sati guda na kowane wata ba a samu wani ya ambaci sunan shi ba. Hatta ita kuwa tunaninsa na yawan wulga mata a zuciya. Ta tabbata da a ce Jamal na raye har yanzu, to da ita ce a bayan ƙasa. Dan ta daɗe da lissafa cewa shi da ita mutane ne da ba za su taɓa rayuwa a lokaci guda a cikin duniyan nan ba. Ta zari makullin hannunta ta buɗe ɓangaren ta shiga. Komai yana nan kamar yadda ta san shi. Dan dama ɓangaren a suna yake na Baffa, amma ita ke da iko da komai na cikinsa. Mai ta gaya Saratu ne ɗazu? Babu abin da ƙwaƙwalwar mace ba za ta iya ba idan har ta saka kanta. Ta tuno shekarun da ranta ke ɓaci idan ta ɗaga labulen ɗakin ta hango kyakkyawar sura Hajiya Maimuna na shiga ɓangaren Baffan. Idan ta ci kwalliyar nan tata, za a shafe tsawon dare ana musu da wani cewar bata aje kamar Ma'aruf ba, balle ma wanda ya fi shi a duniya.
Kuma da ta yi tunanin cewar ba ta son ganin ta a wajen, lokaci ya da za ta bar mata ɓangaren ita kaɗai. Me ya faru yanzu? Ta yi wani guntun murmushi lokacin da take kunna turaren wuta a jikin bona. A lokacin kuma Samira ta shigo riƙe da ƙaton tray ɗin da ke shaƙe da kayan abinci da ita kaɗai ta san me ta dafa. Ta ajiye su daga can ƙasan kujerar da ta san nan ne wajen zaman baffan, sannan ta juya. Ba na jin zan fito sai gobe kuma, kar ki daɗe a waje. To mami, cewar Samira tana saurin fita. Sai dai tana isa bakin ƙofar Hajiya Kilishi ta sake kiranta. Da gaske nake miki magana, kar ki wuce 10 a wajen mutanen nan. Kuma duk da ta amsa ɗin, sai da ta ga yadda ranta ya ɗan ɓaci kafin ta fita. Dole ne ma ta ƙara dagewa wajen ƙoƙarin fara ɓamɓare tarin abubuwa daga jikinsu, don komai ya kusa ƙarewa. Wannan rayuwa ba dahir ɗinsu ba ce. Fitar da ke da wuya kuwa ta ji muryoyi daga wajen suna bin layin gaishe da Baffa, da ta hango hasken fitilar motar shi da direba ya sauke shi ta labulen falon. Sai ta taho wajen ƙofar don ta buɗe. So take fara yin tozali da ita da kuma kwalliyarta kafin wani abu ma na ɗakin. Sai dai kafin ta ƙarasa ɗin waya hannunta ta yi ƙara. Ta kalli lambar da kiran ke shigowa kafin ta ɗauka. Kuma abin da murya cikin waya ta faɗa, don kafin ta kai ga cewa komai, shi ya sanadiyar da zuciyarta ta doka a cikin ƙirjinta. Sannan waya ta zame daga cikin hannunta ta faɗi ƙasa ta tarwatse. Hasken safiyar ya shigo ta tsakanin fararen labulen ɗakin yana ratsowa har ciki zuwa kan gadon da shi ma komai a cikin safari ne. Rukayya ta motsa a cikin baccinta tana ƙara binne kanta a cikin fulan, amma tasirin wasu dogayen yatsu da ke shiga cikin gashinta suka hana baccin nata ci gaba. Ce dan Allah mana, muryarta ta fito a can ƙasan numfashinta. Jawad ɗin da ke tsugune a gaban gadon sanye da singlet faraƙal da kuma wannan gogaggiyar shadda da ya sa bayan ya fito daga wanka, ya sake motsa yatsun nasa a cikin gashinta, yana matso da fuskarsa kusa da ita. Na gaya miki ina da meeting by 10 a Abuja, ko so kike in tafi in barki a nan? Bata buɗe idanunta ba ta ce, "And what time is it now? Ƙarfe nawa ne?" 8 tana dab da ƙarasawa, kamar yadda zuciyata take dab da shirin fashewa a kanki. Bata san lokacin da ta yi dariya ba, sannan ta buɗe idonta a kansa. Sai yaushe za ka dawo? Sai na yi kwanakin da kika yi a Paris. Ta juya idanunta tana jin yadda yatsun nasa ke shiga cikin gashin kanta. Ka san ba ni da matsala ko za ka ninka kwanakin ne. Ya gyaɗa kansa a hankali. Na sani babi, na san ni zan haukace. Sai kuma ya shiru yana kallon ƙwayar idanunta, yayin da ita ma ta yi shiru tana sauraron yadda sautin numfashinsa ke fitowa akan fuskarta. You never knew what I went through da baki na Rukayya. Zan iya tsaya a gaban kowa in faɗa miki ke daban ce. Ta lamshe idanunta tana murmushi. Tana da tarin hujjojin da za ta yi da cewa dukkanin maganganun Jawad a kanta gaskiya ne. Yana ƙaunarta ne da gaske. Sai dai maganganun ba sa taɓa ƙarasawa har cikin zuciyarta, don ba ta so ya tsallake huruminsa. Ta fi so ya tsaya iya matsayinsa na tsananin kulawarsa a gare ta, da kuma matsayinsa na ɗan gidan minista, da mahaifiyarta ke kwaɗayi ya sa ta bashi kawai. Amma akwai wajajen da duk yadda ta kai ga jinsa a zuciyarta bai isa ya tsallaka ba. Ma'aruf ne kaɗai mai wannan ikon a kanta. Ta tuna da text ɗin da ta tura masa a jiya, ta lambar da aka tabbatar mata tasa ce. Wani text layi guda kawai da ta tattara dukkanin fatanta a cikinsa. Tana fatan ya zama silar niyya da kuma ƙudurin da ta gama tsarawa a cikin kanta, har ma ta yi masa ado da ƙarin wasu abubuwa, abubuwan da zuciyarta take so. Ma'aruf, Hamida ta tambaye ka. Kuma sai bayan da ta tura masa, sannan ɓangaren ƙwaƙwalwar ta mai hankali ya shiga jero mata kuskure tare da wautata. Yana gaya mata kamar ba haka ne daidai ba. Yana hasko mata tarin yarjejeniyar da ta yarda da ita a cikin doguwar takardar nan. Lokacin da ta yarda ta sa hannu akan komai, yayin da zuciyarta ke cike da ɗauke rayuwa mai kyau a gaba, kamar yadda mahaifiyarta ta ce. Yana gaya mata cewar saboda ta samu saɓanin tunaninta, hakan baya nufin cewar ta shirya fuskantar duk waɗannan sharaɗan. Jibi zan dawo, ki gaya min zan ƙara samun ki dan Allah. Muryar Jawad ta dawo da ita daga tunaninta, yayin da take ƙoƙarin ƙara motsawa. Sai kawai ta yi murmushi, sannan a lokaci guda ta shammace shi, ta ture shi ta miƙe tsaye tana dariya. Ya yi ƙoƙarin kamo ta amma ta kauce, saboda haka shi ya faɗa kan gadon inda ta taso. Zo, ya faɗi daga kwancen yana kallonta. Ta matse kafaɗar ta ɗaya. Zan je in shirya ne, kar kai missing flight ɗinka. Wani abu zan gaya miki. Ta ƙara matse kafaɗarta. Ka bar shi sai na fito. Da haka ta shige ban ɗakin tana murmushi, yayin da Jawad ya dafe kansa da duka hannayensa biyu, yana jin wani abu kamar tare da di akan abin da ke shirin faruwa. Allah ya sani da gaske yana son ta, irin son da bai san adadinsa ba, kuma bai san lokacin da ya shige shi ba. Abin da ya sani kawai shine, a matan da ya mu'amala da su a rayuwarsa, Rukayya daban ce.
Komai nata daban ne. Ta yadda daga lokacin da ya santa, sanda suka haɗu a airport, zuciyarsa ke binta kamar raƙumi da akala. Shi yasa a yanzu da iyayensa ke damunsa da magana aure, ya ture duk wani kokwanton zuciyarsa, ya tsayar da abu guda. Dan ya tabbata idan ya yi saɓanin hakan, zai zama kamar an bar baya ba zani ne. Saboda haka a lokacin da ta fito take tsaye a gaban madubi tana shiryawa, sai ya tura komai ya ja ƙwarin gwiwarsa. Ya isa kusa da ita ya tsaya daga bayanta. Ta ƙifta masa idanu ɗaya tana murmushi ta cikin madubin, kafin ya kira sunanta. Ruƙayya, sai ta jiyo ta kalle shi, amma ya sa hannayensa ya komar da ita gaba ɗaya. Tana kallonsa ta cikin madubin, shi ma yana kallonta. Lokaci ɗaya buɗe baki ya ce, "Ina son zan aure ki." Ga mamakinsa sai kawai ta kalle shi na wasu 'yan sakanni ta cikin madubin, sannan ta ƙyalƙyale da dariya. "Me ka ce?" Ya haɗiye wani abu mai zafi a maƙogaransa, kafin ya saka hannayensa ya sake jiyo da ita tana kallon fuskarsa. "Wallahi da gaske nake, ina so zan aure ki Ruƙayya. Ki bani dama ko a weekend ɗin nan zan turo iyayena, saboda na fahimci cewa I can't live without you. Ba zan iya rayuwa ba ke ba." A lokaci guda ta shiga girgiza kanta, yayin da duk wannan raha ke barin fuskarta. Kamar tana karkaɗe ta ne tare da girgiza kan nata. "Ba mu yi wannan alƙawarin ba Jawad, saboda haka dan me za ka yi tunaninsa? Of course kana burge ni, saboda wasu abubuwa a gefe, amma ba na son ka. Na daɗe ina gaya maka hakan. Zuciyata ba taka ba ce." Tana kallon yadda duk wani ƙwarin gwiwa da ya tashi da shi a safiyar ke zagonyewa daga cikin idanunsa. Tana kallon yadda yanayin da ke cikin idanunsa ke juya zuwa wani abu da ba za ta iya fassara shi ba. "Saboda me?" Ya yi tambayar kamar iyakarta za ta sa ta canza ra'ayinta. "I'm sorry Jay, amma saboda gidan tsohon mijina zan koma, kuma na riga na tsaye da zuciyata akan haka. Idan har ba za ka iya rayuwa ba sai da ni, to ni wataƙila mun yi tarayya akan haka. Dan ni ma ba zan iya rayuwa ba Ma'aruf ba Jawad." Ba ta san me yake tunani ba, ba ta san me yake lissafa ba. Kawai kallonta yake ɗauke da wannan yanayin. Da da a ce a lokacin da ta buɗe idonta daga bacci ne za ta gan shi a haka, za ta rantse da cewar ba shi ba ne. Sabida haka ta yi baya a hankali ta fita daga cikin hannayensa. Kuma sai ƙarar wayarta ta zo daidai da wannan lokacin, don haka ta isa wajen jakarta da ke yashe daga can gefen gadon, ta ɗauko wayar. Bata ko tsaya tantance lambar da ke kiranta ba, ta ɗauka ta kara a kunnenta. Kuma abin da muryar cikin wayar ta faɗa tun kafin ta kai ga cewa komai, shi ya sanadin da zuciyarta ta doka a cikin ƙirjinta. Sannan wayar ta zame daga cikin hannayenta ta faɗo ƙasa ta tarwatse. "Mark my words, idan har wani abu ya same ta, babu wanda zan saurara Ishak, babu wanda zan saurara." Muryar Ma'aruf ta faɗa a cikin ɗakin asibitin da misalin ƙarfe 8 na wannan daren. Yana zaune ne daga gefen gadon ɗakin da waya a kunnensa, yayin da daga tsakiyar gadon wata ƙaramar yarinya ce kwance tana bacci. Da hannunsa ɗaya ya shafo kanta sannan ya sake cewa, "Saboda me? Shekaru 2 ta hana ni ganinta, amma yau sai na tsince ta a tsakiyar wannan gidan arnan? Idan kana wa Allah ka gaya min cewar zan iya maka ta a kotu a hukunta ta." Daga cikin wayar Ishak ya sake cewa, "Ka taimaka ka fara kwantar da hankalinka yanzu bi. Ba dai yarinya tana hannunka ba? Ai an ci rabin matsalar, abin da zai biyo baya ba mai yawa ba ne. Sannan na tabbata da shi kanshi baffan yanzu idan ya ji komai, ba zai sake goyon bayanta ba. Mu gode wa Allah ma da ba a ɗauki shekarun da suka fi haka ba." Bai ce komai ba, ya ci gaba da motsa yatsunsa a cikin gashin kansa kawai, yana sauraron duk bayanin da ake yi. Kafin wayar tasa ta kai ƙarshe, suka yi sallama. Bayan Ishak ɗin ya gaya masa cewar sai jibi zai dawo, don aiki ya kai shi wani gari ne a can hanyar Abuja. Ma'aruf ya sauke wayar a lokacin da idanun suka sake koma kan yarinyar. Hamida ce, ‘yarsa. Har yanzu tunaninsa ya kasa gasgatawa. Ya kasa yarda cewar ita ɗin ce ya gani bayan shekaru rabansa da ita, kuma a wani waje da bai taɓa zato ba. Tsawon sati 3 kenan da ya sadaukar da lokacinsa da komai wajen ƙoƙarin daidaita al'amuran da yake faruwa a kamfanin nasu. Wata irin asara suka yi da ba ta da tushe, ba ta da reshe, kuma ba wani abu da ya ja zuwanta. Dawowarsa kawai aka waye gari da report ɗin ɓatan wasu maƙudan kuɗaɗe da babu wanda ya kula da su, sai a lokacin da aka zo fitar da wani kaso na harajin ƙarshen shekara da ake cirewa a duk ƙarshen kowane wata. An yi duk wani bincike, amma babu abin da aka tarar daga ƙarshe. Don haka Baffa ya ce a rufe zancen kawai, su karɓi hakan a matsayin ƙaddara. Kasuwancinsa ya ci gaba da gudana, amma haka kawai zuciyarsa ta ƙi bashi cewar hakan daidai ne. Wannan aiki ne da ya riga da ya saka ransa a kai. Ba yana yin sa ba ne don yana son sa, yana yin sa ne don ya zamar masa dole. Dolen da a cikinta ba zai taɓa bari a lissafa da wata tangarɗa ba. Don haka ya bi maganar Baffan, ya ci gaba da gudanar da aikinsa. A gefe guda kuma, shi da Faruk suna ci gaba da bincike akan al'amarin. A cikin binciken nasu ne Faruk ya samo wani mutum a cikin ƙananan ma'aikatan wajen, Da ya ce yana da wani bayani da zai iya basu, amma bayan Faruk ɗin ya je ya same shi har gida, sai ya ƙi ba shi haɗin kai game da hakan, duk kuwa da yadda ya da shi. Sun fahimci tsoro ne ya kama shi, don haka ya ce zai je ya same shi, duk kuwa da magiya da Faruk ɗin ya masa akan cewar kar ya je. Magiya da ya riga ya san ta mecece, don dukkaninsu su biyun sun san cewa idan lamari ya ɓaci, babu wanda zai iya kallon Baffa a cikinsu da wani bayani. Amma shi kansa Faruk ɗin ya san cewa tun da ya saka ranshi babu abin da zai tsaida shi, dan ba tun yau ya sani cewar idan har ya furta abu, to tabbas zai yi ɗin ne. Bai taɓa ganin ya sa kanshi abu ya fasa ba. Da haka kai tsaye bayan ya tashi daga aikin ya nufi unguwar Sabon Gari da adres ɗin da Faruk ɗin ya turo masa, don babu yadda zai yi. Ya isa da kyar bayan ya haɗa da tambaya, sannan kwatancen ya tsayar da shi a daidai ƙofar gidan mutumin da yake nema. Sunansa Okafo, wani dattijo arne da ya daɗe yana aikin shara a kamfanin. Ya san sa tun lokacin da idan sun dawo hutu daga makaranta yake zuwa kamfanin. Kuma har sai bayan ya fara aiki ne, sannan aka ƙara masa matsayi zuwa mai aikin haɗa takardu, saboda tsufan da ya kama shi. Ya kalli takurarren gidan da ke gabansa. Mutane ne ke ta fitowa daga ciki kamar gidan tururuwa. A ransa ya aina cewa idan har Okafor yana da sa'a, wataƙila zaman gidan ya kusa ya ƙare mishi da iyalinsa. Wani saurayi da ba ko riga a jikinsa sai gajeren wando da kuma sarƙa, ya samu ya raka shi zuwa cikin gidan. Kuma duk inda suka wuce juya kawai ake ana kallon su da mamaki, saboda manyan kayan da ke jikinsa. Nasa mamakin ya fara nema daga lokacin da suka shiga, inda ya ga ashe gidan ƙato ne daga ciki mai kuma tsaho. Ga tarin ƙofofi birjik daga kowane gefe, sannan da ɗimbin mutanen da ya san za su iya tashin unguwa guda. Ƙaton tsakar gidan ya cika tab da kaya da kuma igiyoyin shanya ta ko'ina. Ga kwata layi-layi da ke tashin wari kamar bola aka buɗe, sannan hayaniya kamar za ta fasa kunne. Bashiri ya haɗe yawu yana sake damƙe makullin motar da ke hannunsa, lokacin da idanunsa ya fara arba da tiƙa-tiƙan mata sanye da ƙananan kaya suna ta harkokinsu tare da maza da kuma tilin yaran da ke yawo ko'ina. Daga can gaba ya hango wasu suna faɗa. Mata ne biyu sai ihu da zage-zage suke cikin yaransu. Ya ga masu raba su ba su da yawa, kowa harkarsa kawai yake a wajen. "Abeg no vex, eh? This is Mr. Okafor's room. Kar ka damu da su kawai, ga ɗakin Mr. Okafor nan." Saurayin ne ya katse shi lokacin da suka tsaya a ƙofar ɗaki mai ɗauke da ragajajjiyar ƙofar net. Sai kawai ya gyaɗa kansa. Sannan cikin nasa kwantaccen turancin ya ce da saurayin ya fara shiga ya sanar musu zuwansa tukunna. Kuma minti guda bayan tashin hayaniyar da ya jiyo a ciki, sai saurayin ya fito ya ce zai iya shiga. Hannunsa ya zaro 1,000 a cikin aljihunsa ya miƙa masa. Sai kuwa ya washe baki yana godiya gami da sake buɗe masa ƙofar ɗakin. Da takalmansa ya shiga, amma har jikinsa yana jin dattin da yake takawa akan kafet ɗin ɗakin. Kuma rashin iska da wari ko ƙamshin wani abinci ya hau kansa a take. Amma ya ƙoƙarin dannewa ta hanyar yin murmushi ga tarin al'umma da ke ciki suna ta ɗebe kaya don sama masa wajen zama. Ana faɗin "Welcome, sir." Shi kansa Mr. Okafan jikinsa rawa yake na ganinsa, balle kuma tarin ‘ya'yansa da kowanne ya riga da ya zube a ƙasa. Kuma cikin gurɓataccen turancin Mr. Okafan ya shiga faɗin, "Ban san da kanka ka zo ba yallaɓai. Ai na cewa yallaɓai Faruk ne ya bari sai na dawo aiki tukunna. Matata ce ba lafiya, muna ta faman jinyarta." Ya faɗa yana nuna wata tsohuwa da ke kwance cikin tarkacen kaya. Daga nesa ƙarya ne ka bambance ta da tarin kayan da ke wajen. Ya amsa masa bayanin, yayin da ya dawo da kallonsa daga kan matar zuwa tarin ‘ya'yansa da suka zube a gabansa. Kusan su tara, wanda daga kamanninsu kaɗai san duka ‘ya'yan Mr. Okafan ne. A ransa yake jin ya riga ya gama samun bayanin da yake nema. Don roman da yake shirin kwaɗaita Mr. Okafan, wani abu ne da ko mahaukaci ba zai ƙi tayin ba. Sai dai ɗan adam baya taɓa hango tazarar faruwar wasu al'amura. Dan a lokacin da ya buɗe baki zai yi magana ne, a lokacin babbar 'yar Mr. Okafan ta fito daga wani ɗaki ɗaya tal da ke manne da falon. Hannunta ɗauke da Hamira da ta saba a kafaɗarta. Lokaci guda kuma tana ƙoƙarin cusa wasu kaya a cikin jakar da ta ratayo. Ta ce, "Papa, make I run drop their pikin. That woman go eat me alive if she return. Baba, zan je na kai musu ‘yarsu, wannan matar za ta cinye ni ɗanya idan ta dawo." "Mary!" Mr. Okafo ya raka mata tsawa, da lokaci guda ta ɗago idanunta, kuma a lokaci gudan ita ma ta durƙushe kamar ‘yar uwarta tana faɗin, "Welcome, sir." Ya tuna yadda ta dinga rantsuwa jikinta na rawa, tana gaya masa cewar kula take da yarinya a wajen aikinta. Aka kira ta aka ce jikin mahaifiyarta ya yi tsamari, shi ne ta taho da yarinyar. Idanunsa a rufe ya ci gaba da hango ta sadda ta biyo shi har bakin motarsa tana faɗin ya mata rai ya bata yarinyar. Kuma ya san cewa sanin da ta yi cewa shi shugaban mahaifinta ne, shi ne kaɗai abin da ya sa ba ta yi masa ihu ba. A hankali ya taso, ya dawo daga gefen Hamidan da ke baccinta har yanzu.
Tun a gidan ya fahimci cewa baccin da take yi yayi nauyi, dan har ya zo ya sa ta a mota, sau ɗaya ta buɗe idanunta ta koma ba tare da ta sake farka ba. Jikinsa ya ba su cewar tabbas hakan da matsala, da haka kai tsaye wuce da ita wani asibiti mai zaman kansa, inda aka karɓe ta da gaggawa kafin likitoci suka tabbatar da cewar maganin bacci aka bata, wanda da alamu ma ta daɗe tana yin sa, dan jikinta babu ƙwari sam. A take aka bata gado, aka shiga ɗora mata drip mai haɗi da ruwan magani. Kuma sai bayan da ya samu kansa ne, sannan ya iya kiran mami ya gaya mata dukkanin abin da ya faru. Bai san me ya faru lokacin da suna waya ba, amma sai a wayar Samira ta kira shi daga baya ta shaida masa cewar ga ta nan zuwa ta cikin hayaniyar da yake jiyowa a gidan. Ya sake gyara zamansa a hankali yana kallon fuskar yarinyar. Wani irin abu yake ji yana ratsa shi a cikin bangon zuciyarsa. Yana fito da tarin ƙauna da ya daɗe da binne ta. Yawan ƙauna yana sa shi ganin irin ƙoƙarin da ya a cikin shekaru 2 na yin nisa da yarinyar. Yana sa shi alakanta abin da yake ji da cewar haka sauran iyaye ke ji idan suka kalli abin da yake gudan jininsu. A hankali ya limshe idanunsa yana tuno kalaman Ruƙayya wanda suka yi sanadiyar raba shi da ita. Ba ta da lafiya har yanzu Ma'aruf. Kwakwalwarta ba ta iya gane kowa. Ka matsa daga rayuwarmu na wani lokaci. Wata rana lokacin da kansa zai zaɓi dawowarka. Kuma ya yarda da maganarta ne a wancan lokacin. Ba don komai ba, sai don nauyin laifin da ya san nasa ne. Dan ranar da ya shaƙe Ruƙayya bayan ya karɓe yarinya daga hannunta ya wulli da ita, a wannan ranar ne kanta ya bugu da kujera. Har buguwa ta haddasa wani ciwo a kwakwalwarta, wanda duk da ƙarancin shekarunta, aka fahimci cewa ba ta iya gane mutane a lokacin. Kuma sai a lokacin aka ba da shawarar cewa a ƙayyade adadin mutanen da za ta iya sani a kwakwalwar tata, har sai ta fara wayo tukunna. Da haka sanin cewar gidansu cike yake da mutane, ya sa Baffa ya ba da umarnin cewa ko bayan an yaye ta, ba za su karɓe ta daga hannun Ruƙayya ba, sai ta yi wayan da za a tabbatar ciwon ya yi sauƙi tukunna. Kuma bayan haka, sai Ruƙayya ta sa shi a cikin wannan lissafin shi ma. Ta ce ka taimaka ka yi nesa da mu Ma'aruf. Wannan rayuwa ba ita ce mafarkina ba. Ko kaɗan ba haka nake hango abubuwa a lokacin da kake gaya min ba. Kuma Allah ya sani, na iya duk ƙoƙarina wajen gyara maka rayuwarka. Amma ka ƙi bari na, dan ban kasa ba. Don haka ina so ka bar mu mu gyara tamu. Hamida baƙuwa ce a duniyar nan, bata san komai ba. Dan Allah kada son zuciyarka ya hana ka bari ta gina tata rayuwa. Allah ya sani ina tsoron kasancewarta kusa da kai. Ba ta da lafiya har yanzu Ma'aruf. Kwakwalwarta ba ta iya gane kowa. Ka matsa daga rayuwarmu na wani lokaci. Wata rana lokacin da kansa zai zaɓi dawowarka. Kuma bayan wannan ranar bai sake ganin Hamidar ba. Abin da ya sani kawai shine a cikin shekaru 2 ya tura mata isassun kuɗin da ya san sun yawa ma wajen kula da yarinyar. Kuma a watanni 6 da suka wuce, ya san cewa sun kai ta wani asibiti a Makka. Ba zai iya zuwa ba a lokacin, don haka Baffa ya tura Hajiya Kilishi da Shukura da kuma wata kanwar Hajiya Maimuna. Suka je can suka duba ta suka dawo. Ya ji kansa yana ɗaurewa da tsananin mamakin da ya kasa lissafa a tsawon lokaci. Tsawon shekaru an hana shi da yake mahaifinta da kuma ‘yan uwansa raɓarta akan dalilin da har iyayensa suka tsaya a kansa. Dan tun su Samira na naci da ƙorafi akan suna son zuwa gidan su Ruƙayya ana hana su ganinta, har sai da suka daina suka cire ta a ransu. Sai gashi yau ya tsince ta a irin wannan gidan, tsakiyar sabon gari, zagaye da tarin arna da bai san adadinsu ba. A lokacin ƙofar ɗakin ta buɗe, wata nurse ta shigo da takardar jerin magungunan da za a siya kafin farkawarta, kamar da likita ta shara'anta. Da yatsa ɗaya kawai yake mata nuni da ta ajiye akan drawer da ke gefe. Kuma buɗewar ƙofar wajen fita ya zo daidai da shigowar Hajiya Kilishi da kuma Samira da ke bayanta riƙe da kwandon abinci. Duk da halin da yake ciki, sai da ya ji zuciyar shi tana fatan yarinyar nan tana tana Allah kamar yadda take tana abinci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru mai gaskiya? A ina ka samo ta? Muryar mamun ta faɗa. Sai da ya taso ya miƙe sosai sannan ya shiga gaishe ta. Ta amsa tana ƙoƙarin riƙe hannun Hamida da ya saki. Kuma sautin muryarsa a hankali ya shiga mata bayanin dukkanin abin da zai iya a wannan lokacin, yayin da take kallonsa da wannan tsananin kulawa da kuma damuwa da kullum ke dankare akan fuskarta game da shi. Kar ka damu Ma'aruf, komai zai daidaita insha Allah. Daɗin abin komai bai ja da nisa ba. Ka kwantar da hankalinka dan Allah. Mu bi komai a sannu. Kar ka damu kanka da wani tunani. Baffa ya dawo na shaida masa. Shi ma ya yi mamaki sosai, amma ya ce a bari ta farfaɗo tukunna kafin komai ya biyo baya. Don haka mu tsaya a nan, mu tsaya a iya nan don Allah mai gaskiya. Roƙon da take ya san har da wani ɓari na muryar Baffa a ciki, don dukkaninsu sun san irin abin da zai iya. Don haka bai ce komai ba, kawai ya yi shiru yana sauraron ta. Sauraron da a cikinsa ta fahimci cewa ko ta ci gaba da magana, ba fahimta ta zai a wannan lokacin ba, Da haka sai ta yi shiru kawai ta juya tana kallon fuskar Hamida. A lokacin Samira ta zubo abinci a plate ta miƙo masa. Kuma ganin ƙoƙarin da ta yi ne zuciyarsa ta gaya masa cewa ya kamata ya ci abincin, ba wai don yana so ba. Da haka ya karɓa a lokacin da ita ma ta koma gefe tana kallon fuskar yarinya. A cikin tunaninsa ya ji Samira na waya da su Munaya da kuma amaran da wai dawo wasu kenan daga wajen gyaran jiki, suna tambayar sunan asibitin za su zo. Amma mami ta karɓo ya ta ce duk su zaman su, dan idan suka ce za su taho ɗin a yanzu, ba san adadin wanda za su biyo su ba. Kasancewar suna dab da fitowa yanzu ma wasu ‘'yan uwan Hajiya Maimuna suka sauka daga Jigawa. Ma'aruf na jin su bai ce komai ba, wayarsa kawai yake kallo, idanunsa na wasa da adadin message ɗin da ke shigowa bi da bi suna nuna akan screen ɗin. Amma a cikin zuciyarsa tuna yake da zagayen halin da yake ciki bayan wannan, cewar wannan shirye-shiryen bikin da ake ta shirin farawa har da shi a lissafin. Don tun daga lokacin da ya samu wannan takardar mai ɗauke da sunan Amina, kuma ya tabbatar cewa zancen auren bai lalace ba, kamar yadda ya fata a farko, sai kawai ya mai da hankali akan aikinsa, kuma yawan aikin ke sa shi sha'afa da zancen auren, sai abubuwa kamar wannan sun faru, da za su tuna masa cewar shi ma yana jiran faruwar auren ne don ya fara nasa sabon binciken, da har cikin zuciyarsa yake jin cewar wannan hanyar ita ce za ta kai shi ga nasarar da ya shafe shekaru yana lalubanta a cikin duk wani abu da ya danganci kayan Jamal. Misali irin lokutan da mami ke kiran shi ta bashi bayanin cewa an kai kaya gidan su yarinyar, ko kuma ya turo wasu adadin kuɗi za a yi abu kaza. Abubuwan da suke sa shi yana jin cewa da gaske ne auren zai yi. Dan Bafa ma ya kafa sharaɗin cewar gidan zai da ɓangaren da Baba Alhaji ya taɓa zama. Ya je kamar yadda Bafa ya umarta kamar su biyu ya ga gyaran da ake, amma daga hakan bai ƙara tunawa ba. Ya ci gaba da harkokinsa. Dan damuwarsa ba sai ta komai yayi daidai ba ne. Ta ya iya kammala abin da ke gabansa ne kafin lokacin, ya samu nutsuwa da zai yi dukkanin bincikensa akan yarinyar. Ya cije leɓensa a hankali yana tuno kalaman da Faruk ya faɗa masa kwanakin baya. Sake yin aurenka shawara ce mai kyau bi, amma me yasa sai wannan yarinyar? Ka ce mahaifinta ba wani ba ne, kuma kai ma ba sanin ta kai ba, balle in ce kana son ta ne. Believe me, akwai tarin 'ya'yan masu kuɗi da har layi za su yi idan ka ce za ka zaɓa. Ya faɗi haka ne ranar da Abba ya sa aka raba katin aure ga kowa a ofis ɗin. Ko mamaki ya kama su ganin cewa har da sunansa. Da haka Faruk ɗin ya yi wannan ƙorafin ne bayan ya shaida masa yadda al'amarin ya kasance. Kuma kallonsa kawai a lokacin da dukkan tunanin bai zo kansa ba. Cewar iyayen yarinyar ba masu arziki ba ne. Ya sani cewar maza irinsa ba sa aure a irin waɗannan gidajen. Misali aurensa da Rukayya shi ne daidai. Don ko irin manyan mutanen da suka halarci ɗaurin auren nasa daga ɓangaren mahaifinta ma wani abu ne. Amma baya jin ko ba shi da wani abin da yake nema a wajen yarinyar hakan zai dame shi. Dan ba auren ko ita ce a gaban shi ba. Kuma kuɗin mahaifinta babu abin da za su tsinana masa. Kamar yadda na mahaifin Rukayya ma ba su ƙare shi da komai ba. Sai abin da yake ganin yanzu har da su a silarsa. Tuna cewar bai ma taɓa ganin ta ba har yanzu yasa ya jinjina kansa a hankali. Bai ma sani ba ko ya kira wannan al'amarin da auren gaske ba. Ina kika baro masu yin cincin ɗin ne kika biyo ni? Ya ji mami na tambayar Samira bayan ta ajiye wayar. Sai dai bai bari ita ɗin ta bada amsa ba. Ya miƙe tsaye muryarsa da ɗan zurfi ya ce zan je in dawo. Sai ta girgiza kanta. A'a, ka je ka kwanta ka huta kawai. Ni zan kwana da ita a nan. Ka tafi da Samira ka ajiye ta a gida. Sai ta ɗebo min kayan da za mu buƙata, zan kira Malam Sani ya kama. Ya ce je leɓensa kaɗan yana bin maganganun nata kafin ya gyaɗa kansa. Sannan ya mata sallama ya juya tare da ɗaukar hularsa da ya ajiye daga kan wata durowa a gefe. Samira ta biyo bayansa, kuma har ya isa wajen jikin motarsa, zuciyarsa na riƙe da yadda muryar mamin ta fito, da tsantsar damuwa da kula da ba mai iya ƙiyasta yawanta. A lokuta da yawa, ya sha ƙiyasta yadda zuciya take iya ɗaukar damuwar tarin mutane da tarin kyautata ga duk wani mahaluki da zai shigo hanyarta. Balle kuma shi da kowa ya sani cewa matsayinsa daban ne a wajenta. Ya san ita ce jagaba akan komai na bikin nan. Amma duk da wannan hadaniyar ta tsallake za ta zauna. Bai san irin son da yake yi wa Hajiya Maimuna mahaifiyarsa ba, bayan tsananin girmanta da yake gani. Amma mami zai iya ajiye ta a gefe, ya tara dukkanin ƙaunar waninta a wani gefe. Dan yana daga cikin abin da yasa yake son ya tsawon rayuwa mai kyau don ya kyautata mata. A san da lokaci ke wucewa da wannan tunanin a zuciyarsa. A lokacin Hajiya Kilishi ke girgiza kanta daga cikin ɗakin asibitin bayan fitarsu. Zuciyarta na ƙara gaya mata cewar ba haka tsarinta yake ba. Ita ke da ikon ƙayyade duk mutanen da za su shigo cikin rayuwar Ma'aruf. Don haka bata tsara cewar abubuwan da ya rasa a baya za su waiwayo shi nan kusa ba. A tunaninta yadda yarinyar nan ta yi masa nisa, haka ta yi a zuciyarsa ma. A tunaninta ko zai neme ta sai shekaru sun ja tukunna, a lokacin da hakan ba zai shafi tsarinta ba. Amma har me ta yi a yanzu da duniyar ta za ta fara girgizawa.
Ta ƙara girgiza kanta a fili tana ci gaba da kallon fuskar Hamidan da kuma yadda ɗan ƙaramin ƙirjinta ke ɗagawa wajen fitar da numfashi mai nauyi. A ɗaya gefen ƙwaƙwalwarta tana hango idanun Ma'aruf da suka tafi ɗauke da tsananin damuwa da kuma ƙaunar yarinya da ke nuna ƙarara. Ta kuma girgiza kanta wannan karan a hankali. Ai alƙawari ne cewar ba za ta taɓa iya raba zuciyar Ma'aruf tare da kowa ba. Sau nawa za ta zana cewar shi nata ne ita kaɗai. Ba har da tsoron wannan yasa ta haɗa aurensa da yarinyar da ta san ba za ta taɓa tasiri a kansa fiye da ita ba? Ko uwar da ta haife shi a yanzu ta isa ta raba soyayyar shi tare da ita ne, balle kuma wannan sabuwar halitta. Ta ƙara girgiza kanta. Ba lokacinta ba ne yanzu. Ba lokacin da za ta shigo rayuwarsa ba ne yanzu. Ba ta tsara mata waje ba sam. Numfashin yarinya har yanzu take kallo, tana so ta kai ƙarshen lissafinta. Lissafin da ta fara tun a lokacin da wayarta ta subuce daga hannunta, a lokacin da Ma'aruf ɗin ke mata bayanin samun yarinyar. Kuma wucewar wasu sakanni kawai. Tunanin nata ya kai kan gabar da ƙwaƙwalwarta ta yi tanadinsa tun a gida. Gabar da take shirin faruwa da zaren wani makamancin tarihi da ta taɓa ja a baya. Fuskar Jamal ta haska a cikin kanta. A ranar da ya shiga har cikin ɗakin ta ya gaya mata cewar bata isa ba. Wani murmushi ya subuce a fuskar ta cike da fatan ruhinsa ya iya ganin yadda lokaci ke bata tarin damar da ke ƙaryata kalamansa. Tana fatan a ce kabarinsa zai buɗe don ya ga sabon saƙon da za ta aika masa a daren yau, wanda zai ƙara ƙaryata kalamansa fiye da cikin masaki. Ta miƙe a hankali ta nufi wajen da ta aje jakarta, kan teburin da Ma'aruf ya aje hularsa. Za ta yi komai ne hankalinta a kwance, don ɗakin asibitin ne zai zame mata mafaka mai kauri daga duk wani tunani da zai iya taɓa farinta. Ta gama tsara hotunan komai a cikin kanta, har ta yi masa fenti ma. Sannan hannunta ya jawo jakar da niyyar buɗe ta. Tarƙashi. Masu saurare, me Hajiya Kilishi ke shirin aikatawa ne? Shin, wani irin bincike Ma'aruf yake so ya gudanar akan Amina? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.